Gabatar da kasafin kuɗi na shekara ta 2023, wanda yake ita ce shekara wadda ta zaɓe. Kuma da kuka sani, gwamnati ko da muka zo akwai matsaloli har dai shekara ta farko da muka samu wannan cuta ta COVID-19. An samu kariya na tattalin arziki a wannan shekara wanda ana cikin shi a kusan shekara 2 zuwa ta 3. Bayan wannan kuma sai ga shi an samu wata matsala ta faɗa tsakanin Rasha da Ukraine, inda tsadar abinci ta hauhawa. Duk da alhamdulillahi a ƙoƙarin jami'an tsaronmu an samu yin noma, kuma suna ƙoƙarin cewa a ciro abin noma domin al'umma su samu sauƙi kuma abinci ya sauƙi. Sanin ku ne babban matsalar mu a jihar Zamfara ita ce matsalar tsaro, inda alhamdulillah kwanakin baya an samu matsaloli da yawa gefen Bukkuyum, inda kowace rana sai an kai farmaki Gadar Zema da sauran garuruwa, inda jami'an tsaro suka taka rawar gani wadda aka samu gagarumar nasarar da ba a taɓa samun irin ta ba, inda aka murƙushe 'yan ta'adda, aka kashe su da dama, aka karɓe makamansu da baburansu. Wannan ba ƙaramin abu ba ne, kuma dole mu ƙara jinjina ma jami'an tsaronmu, mu ƙara gode musu, kuma mu ci gaba da musu da addu'a na Allah shi ƙara ba su nasara domin shawo kan matsalar tsaro na wannan jiha. Kamar da kuka sani, kasafin kuɗi na shekara ta 2022, bayan mun yi shi sai muka lura cewa saboda kariyar tattalin arziki akan matsalar wannan cuta ta COVID-19 na ba za mu iya aiwatar da wannan kasafin ba kamar yadda muka ayyana shi a lokacin. Shine muka dawo majalisa muka rage wannan kasafi ya yi daidai da abun da muke tunani da kuma muke iya yi. Wannan shine abin da ya sa wannan shekara ita ma muka diba muka ga cewa za mu ƙara domin ci gaba da ayyuka har dai gefen tsaro da kuma gefen jinƙai da taimakon al'umma, domin mutanen da ake kora daga garuruwansu da kuma jami'an tsaro su ma dole mu ba su gudunmuwa domin ci gaba da aiki na yaƙa 'yan ta'adda. Inda muka ƙara kasafin kuɗi bisa ga wanda mun kai waccan shekara, da kuma wajen ma'aikatar jin ƙai inda muka ƙara domin muna kashe kuɗi wurin ba da abinci, tufafi, ababe na masarufi ga mutanen da aka baro, wanda ba mu sa shi ba waccan shekara. Wannan shekara mun ga akwai yawan 'yan gudun hijira kuma suna wahala a garuruwa, ba su da abincin ci, ba su da wurin kwana, ba su da koda tufafin da za su suturta kansu. Don haka gwamnati ta yi tsaye ta ƙara kuɗaɗe a wannan ɓangare domin ganin cewa a taimaka ma 'yan gudun hijira kuma a gina wajeje inda 'yan gudun hijira in sun zo za su samu mafaka, ba su zamna cikin rana ba ko cikin ruwa da su da ƙananan yara. Don haka gwamnati ta yi tanadi inda za ta yi gine-gine na ƙananan hukumomi domin ganin cewa an shawo kan wannan matsala da 'yan gudun hijira. Duk da muna fatan da in Allah ya kayan ƙarshen shekara, kamar yadda shugaban ƙasa ba da umarni zuwa ga jami'an tsaro cewa su tabbatar da cewa kayan ƙarshen shekara an murƙushe duk wani ɗan ta'adda da ke addaba al'umma. Don haka gwamnati ta yi nata tsari wanda za ta taimaki shugabanni na tsaro domin cimma wannan muradi na ganin cewa an fatattaki waɗannan 'yan ta'adda. Gwamnati za ta ba da kowace irin gudunmuwa gare su domin cimma nasara ganin al'ummar jihar Zamfara za su kwanta da idanunsu biyu a rufe insha Allah. Saboda haka muna ƙara godiya ga al'umma. Kamar da ni bayani, sauran bajet zai zo Daga baya wanda za a fito da abin da ake ce ma clean copy, wato bayanai na gabaki ɗaya na jimla na kasafin kuɗin wanda ofishin sakataren gwamnati da kuma ita majalisa za su fitar, wanda kamar da kuka sani akwai tsari sabo wanda duk bajet na Najeriya kowa zai saka shi ga intanet, wanda kowa zai ganin ma idanu nai ya ga abin da jihar Zamfara take ciki. Saboda haka ina godiya ƙwarai da gaske ga majalisa da kuma shugabanninmu da suka zo yau domin ganin ma idanunsu gabatar da wannan bajet na bana. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon aiwatar da wannan bajet ya kuma sa.